Mun ga abokanmu masu kuɗi da suka rasu, 'ya'yansu aka yi aka yi su kawo a yi musu sadaka, suka ce wallahi ba su bai, ba su yadda ba. Mutum ya wahala, ya wahala, ya nemi dukiya da halas da shubha ya tara, ya rasu a ce ma iyalai ne a ɗebe kaza a aje a yi kaza, su ce wala ba su yadda ba, su haƙƙi.
Wannan tambaya yake cewa Allah ya saka malam da aljanna firdausi. Ya ce malam, mai gidana ne yake da gidaje na haya, sai ya ware wasu daga cikin gidajen, a dukkaninsu babu wanda ya san waɗannan gidaje mallakinsu ne in ba ni ba. Ya ce kuma idan aka anshi kuɗaɗen haya guda huɗu ne a sai a gidajen, sai ya ce a kasa kuɗin gida huɗu, sai ya ce ya ɗauki kashi ɗaya, kashi biyu sai ya ce a kai masallaci saboda Allah, kashi ɗaya sai ya ce a ajiye su, idan gidajen na buƙatar gyare-gyare a gyara. Ya ce yanzu kusan shekara 15 muna haka. Da ƙarshe sai yake ce min don Allah kada in bari kowa har cikin iyalansa su san wannan magana da wannan taimakon da yake yi, yana so tsakaninsa da Allah da ni da ni sani. To amma kuma yanzu Allah ya yi masa cikawa. Ya ce mallam, ya zan yi da wannan wasiya tashi?
Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi, Allah ya mai rahama. Ko da shi ya kace kuɗin da ya tafi, lokaci yayi ya tafi. Don haka jama'a, ku yi infaki fi sabilillah. Akwai irin waɗannan mutanen masu sadaka babu wanda ya sani. Don haka kurakurai da yayi, muna roƙo Allah ya gafarta mai, Allah ya yafe mai. Waɗannan gidajen dole sai an bayyana su ga magada, domin sun tashi da mallaki ne sun koma mallakin magada. Don haka dole a gaya musu kuna da gidajen, kuma kai musu bayani ga yadda mahaifinmu ya saba yi. Don haka ina ba da shawara ciki a samu wani abu a mai waƙafi na taimako da sadaka fi sabilillahi. Kaga ban yi tsammanin ba za su yadda ba, duk da wasu ba su yadda, wasu ba su yadda. Mutane da yawa, akwai mutanen da ake ta ba da labari su manya-manyan masu kuɗi ne, suna ta sadaka da dukiyarsu, don ce mun ga abokanmu masu kuɗi da suka rasu, ‘ya'yansu aka yi aka yi su kawo a yi musu sadaka, suka ce wallahi ba su bai, ba su yadda ba. Mutum ya wahala, ya wahala, ya nemi dukiya da halas da shubha ya tara, ya rasu a ce ma iyalai ne a ɗebe kaza a aje a yi kaza, su ce wala ba su yadda ba, su haƙƙin su ne, ba su ƙoshi ba, a ba su ana mai hisabi. Don haka ka basuwa tun kana da ikon basuwa. Yanzu wannan abin da ya yi na ƙwarai, kaga ba mu yi tsammanin iyalai ne su ce ba su yadda a bai ba. Ko sun ce ba su yadda ba, su suka yi hasara. Domin idan suka ce sun yadda, aka cire wani yanki aka bayar, ana suna da lada, yana da lada, sun wa kansu sun yi ma, don su ne sanadi, su suka yadda, sai da suka yadda aka bai. Don haka kai gaya ma a 'yan uwanka, sannan ka kai musu wannan karatun da wannan fatawar da ka zo neman fatawa, da yadda aka karanta ta, da yadda aka ba da ansa, cewa muna roƙon su don girman Allah su yadda a ɗebe wani yanki cikin gidajen nan a wa baban su sadaqatul jariya na abin da ya faru yana yi. Kuma muna kyautata sun za su yadda, don ya nuna babansu mutumin kirki ne, su ma suna son su gadai, ba gado na dukiya ba dai, su gadai da zama mutanen kirki. Wallahu a'lam. A jiya.